Waye ya kwantsame ni? Na ce waye ya kwantsame ni? To tunda ba za ku faɗi wane ne yake so ya lahanta ni ba, duk da baki ɗayanku kun zama masu laifi a cikin ajin nan a yau. Kuma ba za yi ƙasa a gwiwa ba, idan na gama dukkaninku kowa yana da bulala 15. Yauwa. Yau kai a kan miki. Saboda wajen shekarar ka 15 ba ka iya komai a cikin ajin nan sai ya fita. Saboda haka in dai baka mai da hankali yau ba akan wannan kalmar menene suna, sai na ma dukan tsiya. Yauwa. Waye ya busa? Waye mana busa anan? Kai, waye ya busa?
Ba ni ba ne. Ka gani mai ban da lafiya malam.
To ko yau ko gobe har abada na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. Duk nan ba wanda ya magana sai kai. Kai ne kanari? Na ce kai ne kanari? To kai tashi, tashi mana. Menene kalmar suna? Eh. Zan za kai zo nan. Zo nan. Menene suna?
Suna, suna, suna. Suna, suna.
Suna, suna, suna. Ba haka na ce maka ba. Sunan menene kalmar suna?
Suna.
Me kake ya fita? Kana haka kana ya fita wani abu. Me kake ya fita? Sai kai haka ka ya fito. Me kake shiga? Ka saki bakinka sosai yau in baka faɗi kalmar suna ba, a nan gurin zan cire rigar ka, kowane yaro sai ya cije ka. Kowa a nan sai ya cije ka. Kuma in kana magana kana ya fito min wani abu, nan ma laifi ne. A kai ka kuma ya fita? Me kake ya fita?
La kalle shi babba da shi yana tsoron bulala.
Kai zo nan kai ma, tashi. Na ce ka yi magana. Baka da kunya? Eh? Na ce baka da kunya? Sai na karya wa yaro ido. Na ce na dawo kanka ko baka jina? Ka gaya mun menene kalmar suna. Me kace ya fita? Na ce ya fice kake ko kirce? Ko zin ɗaya sai kai haka bukka ya fito. Me kake ya fita? Ko ka gaya mun me kake ya fita, ko kuma so kake kai kai ka gaya mun me kake ya fita.